أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah, muna godiya a gare ka saboda kunyata maƙaryata da kake yi. Wannan bawan Allah wadda za mu danna shi kuji, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya sha fitowa yana nuna babu fa matsala a tsakanin Iran da Amerika, babu fa matsala a tsakanin Iran da Isra'ila. Wannan masrahiya ce, wasan kwaikwayo ne ake yi. Kuma har ma a ƙarshe-ƙarshen nan, kamar yadda yanzu za mu danna shi ku ji, ya yi ƙoƙarin nuna cewa duk da dai gashi an kashe Ismail Haniye, an kashe Asayid Hassan Nasrullah, amma ba abin da Iran za ta yi, kamar yadda za mu je ya ishara.
Yanzu Iran ta gayyaci Ismaila Haniya, ya je ƙasar ta an kashe shi, shugaban Hamas. Yanzu Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah, da Qasim Sulaimani ko da shi yanzu Hassan Nasrallah. Ba nan na faɗa muku na ce ƙarya ne cewa ba ranar da za a buɗe a yaƙin gaske tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila? Na faɗi wannan kuma faɗa ba? Yanzu ta kashe Qasim Sulaimani ko yanzu Hassan Nasrallah. Ai Hezbollah tana daga cikin ƙungiyoyin da ake ganin suna da tattali da makamin da kowa suna iya tunkara a duniya ko? To yanzu an kashe shi, to ku jira ku gani, shin Iran za ta fito te gaba da gaba da Amerika yanzu haliyan, ko za ta yi gaba da gaba da Isra'ila?
To alhamdulillah, reality ya ƙaryata ka. Hakika yanzu ta ƙaryata ka, domin yanzu ba ana maganar Iran za ta kai hari ba ne, ana maganar Iran ta riga ta kai hari ne. Kuma lokacin da Iran za ta kai hari, shugaban Harasu Sauri ya faɗi dalilin da ya sa za su kai hari. Ya ce mai da martani ne akan kisan Ismail Haniye da Asayid Hassan Nasrullah, kamar yadda za mu ji a wannan rahoto.
قال قائد الحرس الثوري الإيراني حسين سلامي إن قواته نفذت ضربة ركزت على أهداف أمنية وعسكرية مهمة في إسرائيل بصواريخ باليستية، وإن الهجوم جاء ردا على اغتيال هنية ونصر الله وجرائم الكيان الصهيوني المتزايدة بضوء أخضر أمريكي وفق تعبيره.
To ya zuwa yanzu dai ta tabbata kai maƙaryaci ne. Allah ka la'anci maƙaryata. Akwai buƙatar mai sauraron mu kuma ya ɗan daɗa ganin wannan rahoton don ya san cewa da gasken gaske yaƙi ne gadan-gadan.
إيران هاجمت العمق الإسرائيلي بمئات الصواريخ البالستية قبل ساعة من الآن، وذلك انتقاما للسيد حسن نصر الله وإسماعيل هنية، وكذلك لإنقاذ حزب الله اللبناني من الهجوم البري الكبير الذي بدأته إسرائيل على جنوب لبنان. وهذه الهجمات الصاروخية الإيرانية التي هي مستمرة حتى هذه اللحظة كانت قد ظهرت.
Alhamdulillah, ya rage maka kuma yanzu me za ka zo ka faɗa daga baya na borin kunya? Domin ka sha faɗan ƙarya, Allah yana ƙaryata ka, Allah yana tona ma asiri, amma ka zamo kamar wani jakin da baya jin bugu. To idan baka ji kunyan fitowa ka yi ƙarya gare mu ba, ba ranar da za mu ji kunyan fitowa mu kare kanmu. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.